Wanda za mu so mu ji gabatar da suna daga bakinsa.
Sunana Producer Usman Ma'azu.
Producer Usman Ma'azu producer ne na fina-finan Hausa wanda yake shura a wannan sabga. Duk ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu, ko kuma in ce duk ƙasashen da ke magana da harshen Hausa suke kallon fina-finan Hausa, wannan fuskar ba baƙuwa ba ce ba a gurinsu. Producer, za mu so, ko in ce mai gani da sauraro zai so ya ɗan ji taƙaitaccen tarihinka.
To, da farko dai kamar yadda na ce sunana Usman Ma'azu, wannan shine sunan da aka fi sani na da shi. Kuma an haife ni a garin Gombe, na yi primary school ɗina a Gombe, na yi secondary school ɗina a Gombe. Na zo na shiga a jami'a a nan Kano, na karanci film and television production, sannan kuma na yi wasu courses da suke da alaƙa da wannan sana'a tawa, musamman a wato a Film Institute da ke Jos. Sannan kuma na tafi ƙasar India, Yan Film Academy, na je na karanta film and documentary writing, sannan kuma na dawo Bayero University a yanzu, sannan kuma ina karanta wato mass communication.
To kun ji fa, ana cewa ba a ko ba a sha dare ba an sha rana, in ji Hausawa. Duk da gani a wani mataki na rayuwa, to tabbas kafin ya kai wannan matakin ina jin sai da aka bi matakai-matakai, gaba bayan gaba, sannan aka yi wannan matakin. Kai producer ne na fina-finan Hausa wanda aƙalla ka yi producing fina-finai masu yawa ƙwarai da gaske a masu magana da harshen Hausa. Aƙalla kawo zuwa yanzu za ka iya faɗa mai saurare aƙalla adadin fina-finan da ka yi producing?
Eh to, wato idan muka dawo ɓangaren da ya shafi aikina kamar yadda ka faɗa a tarihina a taƙaice, to a ɓangaren shi ma wannan sana'a, ita wannan sana'a ɗin akwai tarihina. Tunda na faro ne tun daga ɗan aike. Aike na ake yi, sayo wancan abun, sayo wancan abun can, sayo wancan abun can, sayo wancan abun can. A hankali a hankali abubuwa dai suka yi ta tafiya. A wannan lokacin so nake ma a aike ni. Saboda idan an aike ni zan yi alfahari cewa yau Ahmad S. Nuhu ne ya aike ni. Zan yi alfahari cewa Ali Nuhu ya aike ni. Zan yi alfahari cewa Aisha Ɗan Kano, Allah ya jiƙanta da rahama, ta aike ni. Amma wato yadda aka yi ma na tsinci kaina a wannan masana'antar shine wato silar Aisha Ɗan Kano marigayiya. Silar ta na shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa. Da na shigo kuma na gaya mata cewa ina so na yi acting a wancan lokacin. Ta ce da ni to tana ba ni shawaran cewa ya kamata na zaɓi wata sana'a daga cikin sana'o'in da suke ƙarƙashin wannan masana'anta. Sai ta zaɓa min make up. Da ta haɗa ni da wanda zai koya min make up ɗin to baya zama. Sannan kuma duk aikin da zai tafi sai ya zama cewa an ce ya je shi kaɗai. Sai ya zama na cewa ban samu damar da zan tsaya na koyi abun yadda ya kamata ba. Sai ta haɗa ni da wani ana ce masa Rabiu Costume. Yanzu ya bar harkar fim, abokin su Ashiru na Goma ne. So Rabiu Costume shi ya fara koya min costume. Na fara koya, na ɗan yi nisa don yana iya tura ni aiki na je ni kaɗai. Bana mantawa akwai wani aikin da ya tura ni na je ni kaɗai. A lokacin ma bashi da lafiya. An fara location ɗin da shi, ya bar location ɗin ya bar min kayan, kuma ya rubuta min da abubuwan da za a yi da kuma irin kayan da waɗanda za su sa kayan. Duk ya rubuta ya bani. Wani fim sunansa Mahaɗi. Fim ɗin Video Villa ne. Wato fim ɗin Sharif Aminu Ahlan. So daga nan kuma ina nan dai ina nan na fara zama daga aike-aiken da ake min ɗin sai aka fara bani co-producer, wato mataimakin mai shiryawa. To daga mataimakin mai shiryawa kuma a hankali a hankali har na fara hawa, aka fara rubuta sunana a matsayin mai shiryawa. Kafin a fara rubuta sunana a matsayin mai shiryawa akwai fina-finan da idan na kira sunayensu mutane za su san su, kamar wani fim Molaya wanda aka yi da Kabiru na Congo, ana bin sa a wata helicopter yana gudu har ya je faɗa ruwa. Mai kallo dai na san ya san wannan fim ɗin.
Fim ɗin Ashir, Imrana.
Yauwa, fim ɗin Imrana S.I. Ashir. To wannan fim ɗin sai aka bani position ɗin zirga-zirga, wato kamar production manager ɗin kenan. So ko a lokacin na ji daɗi sosai, duk inda na je nakan nuna cewa ai sunana ne a wuri kaza, ni aka sa a wuri kaza, nakan ji daɗi a raina sosai. Daga nan Imrana S.I. Ashir ya bani producing wani fim da na yi masa, sunan fim ɗin Gimbiya. To daga nan kuma sai AS Mai Kwai ya fara bani producing ɗin fina-finansa bayan sun yi fina-finai da dama da Kawu Muhammad Kamfa. Sai na zo na karɓi Kawu Muhammad Kamfa, duk wani fim ɗin da AS Mai Kwai zai yi, ni zai sa, ni zai ba wa producing fim ɗin.
Daga nan kuma shi ma Malam Aminu Saira duk wani fim ɗin da zai yi sai ya zama ni ne producer sa. Daga nan kuma ma kowa ya yarda cewa zai iya ɗaukan fim ya bani. Dan akwai production ɗin da 'yan tsiraru ne ko na ce 'yan ƙalilan ne waɗanda ba 'yan kamfanin ba suke zuwa su yi producing a nan fim ɗin FKD. So na shiga FKD kuma na yi masa producing fim aƙalla guda huɗu zuwa biyar. Wannan ma kuma ina alfahari da shi. Sannan kuma ina jin daɗi daga lokacin da nake zuwa dan suna burge ni, suna ban sha'awa har mataki ya kai mataki. Ni ma na shigo cikinsu, da na shigo cikinsu kuma na zama ma na karɓi ragamar wani ɓangare a cikin masana'antar. To ina alfahari da wannan kuma wannan ba zan taɓa mantawa da shi ba. Saboda an ce wai duk wanda ka ga ya yi nasara to akwai inda ya faro. To ni dai ka ji inda na faro, na fara ne daga ɗan aike kuma ina alfahari da farawar da na yi daga ɗan aike. Kuma duk wata sutura da wani rufin asiri da ita wannan sana'a za ta yi min, ta yi min shi kuma ina alfahari da ita kuma na ji daɗi sosai. Sannan akwai wani abu daga cikin kamar da ka tambaye ni adadin fina-finan da na yi producing. Gaskiya waɗanda suke a rubuce daban, akwai waɗanda kuma har yanzu ban zauna ma na sa su a cikin record ɗina na yi producing ɗinsu ba. Amma daga cikin fina-finan da na yi producing zan iya faɗo maka wasu daga ciki kaɗan ka ji. Ni dai ni na yi producing Jakadiya, ni na yi producing Ashabul Kahfi, ni na yi producing Daɗin Baki, ni na yi producing Laifin Daɗi, ni na yi producing Headmaster na baya bayan nan, ni na yi producing Ƙarangiya, ni na yi producing Ashabul Kahfi, ni na yi producing Sarauta, ni na yi producing Matan Gida, ni na yi producing Matan Gida, ni na yi producing Ƙona Gari, ni na yi producing Ummi Adnan, ni na yi producing ɗin Headmaster na baya bayan nan, ni na yi producing Yaƙi da Jahilci, ni na yi producing Lantana, ni ne aƙalla ba a ƙasar ba gaskiya na yi fina-finai da yawa wanda idan yanzu na ce zan lissafo su ɗaya bayan ɗaya lokaci ma ba zai ba mu dama na ainihin lissa sai mu ƙare tattaunawa tamu a wannan lissafa.
Hausawa suna cewa wai da ba don mai koyo ba da gwani ya ƙare. Silar waɗanda ka koya a gurinsa ne yau gashi kai ma ka samu shura. Kamar yadda a cikin bayananka ka zayyano wasu mutane waɗanda suke iyayen gidanka ne a sana'ance. Ko da a ce yanzu ka fi su, to amma dai a tarihi ba zai goge waɗannan mutanen ba a cikin waɗanda suka koyar da kai sana'a a wannan harkar sana'a. Kai kawo zuwa yanzu da wa da wa ka koyawa waɗanda ana kama sunansu za a ce eh wane a horon wane ne?
Wato gaskiya waɗanda na ɗora a kan wannan sana'a suna da yawa. Mutum na farko da zan iya lissafawa daga cikin wanda masu kallo za su iya kiyayewa ko kuma saurin gane shi, ni na kawo Naziru Ɗan Hajiya na nuna masa yadda zai ɗau sana'ar fim a matsayin sana'a. Ya zo masana'antar yana tare da wata 'yar uwarsa, amma dai daga baya a wannan dai sana'ar ni na ɗora shi a kan hanya. Kuma ni na fara nuna masa inda zai faru, ya fara daga continuity har yanzu ya kai matakin da yake iya yin producing da kansa. Abdulaziz Ɗan Small ba ni na kawo shi masana'antar ba, tare muka zo masana'antar da shi, yana costume ɗinsa lokacin. To amma dai na riga shi fara producing. So kuma ni na kawo shi da na matsa daga kamfanin AS Mai Ƙwai ya zo ya taking over ya fara producing kamar yadda ni ma wani na samu a wannan lokacin. Sannan akwai ƙanina Yunusa Mu'azu wanda kusan kowa ya san shi, yana ɗaya daga cikin daraktocin da suke ba da umarnin shirin Labarina. Shi ma ni na kawo shi masana'antar nan. Yusuf Ɗan Ƙundalo ni na nuna masa yadda ake yin sana'ar nan. A hasali ma a wani shirin fim ɗin da nake tunanin a nan ya fara yin aikin fim a Amina. Ni na ce a raba kuɗina biyu a bashi rabi saboda ina so ya zo ya koya. To bayan su kuma akwai irin su ɓangaren su sound, a irin su Sani Kandi, duk ni na koya musu, ni na kawo Sani Kandi ma. A irin su da ni da Jamila mu ne silar zuwan Sani Kandi.
Jamila na Gudu?
Eh, kuma ni na kawo, ni na haɗa shi da Shamsu Ɗan Iya har ya koya masa sound. Sannan kuma bayan Sani Kandi akwai irin su Ali Sani, akwai irin su Sale Yaro, akwai da yawa dai ga su nan aƙalla ba a ƙasar ba waɗanda duk wanda aka faɗi sunansa a ɓangarensa an san shi kuma an san aikin da yake yi. Na koya wa sama da mutum 40.
To masha Allahu. Dukkanin abin da aka ce mutum ya ɗauke shi a matsayin sana'a, wanda ake yin shi kuma a matsayin sana'a ɗin, za ga yana alfahari da wasu abubuwa da ya samu a matsayin nasara. Kai waɗanne matakan nasara ka taka Sakamakon wannan sabga da ake ciki?
Wato alhamdulillah, duk lokacin da aka yi maganar nasara, gaskiya ni ta ko'ina na yi nasara. Nasara ta farko da nake alfahari da ita, waɗanda na kawo suke cin abinci a ƙarƙashin sana'ar, ita ce nasara ta farko. Saboda dukkaninsu sama da mutum 40 ɗin nan da na yi maka lissafi, kowanne akwai sama da mutum 10 wanda yake ƙarƙashin ikon samunsa. So ka ga wannan babban alfahari da shi nake yi. Sannan nasara ta biyu kuma a cikin wannan sana'ar, duk ko tsinke na yi amfani da shi a sana'ar nan na same shi, ko kuma ita ce sila. Na yi gida, na yi gidaje, na yi motoci, sannan kuma na yi aure, na yi 'ya'ya. To ina ga ai duk wata nasara misali da mutum zai samu, musamman a irin shekarun da nake da shi wanda har yanzu ban kai 40 ba. To ina alfahari da waɗannan nasarorin da na samu a ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan na duba na kalli lokacin da nake primary school, ba ni kaɗai nake a ajin ba. Ina da abokai da yawa waɗanda muka yi wannan makarantar da su. Da yawa daga cikinsu zan ga akwai da yawa waɗanda na fi a halin da nake ciki yanzu. Akwai da yawa waɗanda kuma sun fi ni. Akwai da yawa waɗanda kuma daidai da su nake. To ina alfahari da wannan. Sannan kuma ina gode wa Allah da ya zaɓo ni daga cikin miliyoyin al'umma. Ya sa mun wannan nasibi na wannan aiki da nake, kuma har Allah Ubangiji ya sa na yi shuhura a kan sana'ar. Na je wasu ƙasashen da ban taɓa tunanin zan je ba. Na je ƙasar Indiya, na je ƙasar Saudiyya ba sau ɗaya ba. Na je wurare da dama, ƙasashe da yawa na jejje duk a sanadiyar wannan sana'a da nake yi ta producing film.
To masha Allah, an samu nasarori ƙwarai da gaske. Kuma mu ko da yaushe daga Kano 360 idan muka tashi zantawa da wani mutum a harkokin sana'a, ba mu fiye magana akan ƙalubale ba. To amma babu yadda za a yi rayuwa ta tafi hakan nan saɗaɗaɗa a ta tafiya ba tare da an samu ƙalubale ba. Kuma ko shakka babu mai saurare, kamar yadda ka ji gaskiya, ina da yaƙinin cewa nasarorin da aka samu sun fi ƙalubalen da aka samu. Amma darakta kuma producer, wane ƙalubale aka samu a wannan sabga?
Gaskiya na samu ƙalubale da dama saboda ita wannan sana'ar idan ka shigo cikinta kafin a san ka, ba ƙaramin ƙalubale za ka dinga fuskanta ba. Sai da na koma a wannan lokacin da na fara shigowa wannan masana'antar kusan sau ɗaya nake iya cin abinci. Zan yi ni da yunwa kai sai da na haƙura ma kawai nake ganin cewa ya kamata ma kawai na dinga ɗaukan azumi.
Saboda me?
Kullum, saboda idan ma ban yi azumin ba, in na fito sana'ar ba zan samu abin da zan ci ba saboda ba wanda ya san ni. Sannan kuma a irin kayan da zan sa da suturar da zan sa, ba wanda zai gani ya ga cewa ya kamata ya sai min abinci ko ina buƙatan taimako. Saboda ko a wancan lokacin zan fito tsaf tsaf ɗina, ba kowa ne ya san cewa daga gida ma zuwa inda masana'antar take a ƙafa na taho ba. So waɗannan ƙalubalen na yi ta fuskantar su. Wani lokaci ruwa ya dake ni wurin komawa gida a lokacin yanayi na damuna, rigar ta bushe a jikina a lokacin da nake tafiya masana'antar. Idan ta bushe a jikina kuma na zo dawowa, na dawo da wannan kayan a jikina. So duk irin waɗannan ƙalubale ne wanda idan na tuna su ina ɗaga hannu ina yi wa Allah godiya idan na tuna halin da kuma yanzu nake ciki. Sannan daga cikin ƙalubalen da na samu ne ya zama na cewa a wannan masana'antar akwai wani wanda darakta ne da ya shura, ba zan faɗi sunansa ba, amma a wannan lokacin ya ɗora mana sata ni da wani abokina har ta kai ga an kulle mu kusan kwanan mu 3 a kulle. Aka dake mu muka fito ba ma iya tsayawa da ƙafafunmu. Da ni da wani abokina Mustapha, yanzu yana Lagos, ya yi aure ma matansa ina jin ko biyu ne ko uku. Kuma shi ma ya samu rufin asiri akan ayyukan da yake yi yanzu duk da cewa ya bar sana'ar. So to wannan ƙalubalen da na samu kuma daga baya aka zo aka gane cewa ba mu muka ɗau wayan ba. Sannan muka zo muka zama sirkin shi wannan daraktan da ya sa aka yi mana wannan abun. Wanda shi ma a lokacin irin giya ta ɗaukaka ita take ɗaukansa. Yake ganin cewa duk abin da ya mana ba komai kuma Allah ba zai bi mana hakkinmu ba. A tunaninsa a lokacin da yake tunanin cewa mu ne muka ɗauka masa waya. Farko farkon zuwan waya. So gaskiya wannan ƙalubalen ba zan taɓa mantawa da shi ba ko da na yafe. Alhamdulillah, kuma na sha faɗa cewa na yafe ɗin. To amma dai yana cikin ƙalubalen da ba zan iya mantawa da shi ba. Sannan kuma irin yanayin da kafin a sanni irin wahalhalun da na yi ta sha kuma bani da kuɗi da sauransu. Sannan na yi ta fuskantar ƙalubale a gida. Na ganin cewa wasu daga cikin yayyena ma suna ganin cewa wannan ba sana'a ba ce. Na tsaya ina ɓata wa kaina lokaci ne, na ƙi yin karatu, na ƙi kaza, na ƙi kaza. So duka irin waɗannan abubuwan abubuwa ne waɗanda a duk lokacin da na tuna su na kuma ga halin da nake ciki, to ina jin daɗi kuma ina yi wa Allah godiya.
To a cikin ƙasa da minti 1, wane kira za ka yi game da waɗanda suke shigowa wannan masana'anta Domin koyon sana'a har su mai da abin sana'a?
To gaskiya abin da zan yi kira ga waɗanda suke shigowa wannan masana'anta, musamman sababbi, waɗanda su sani cewa kowane abu da irin ƙalubalensa. Kamar yadda na faɗi ƙalubalen da na fuskanta na cewa ni a lokacin ƙalubale na farko da na fara fuskanta, rashin babu wanda ya san ni a masana'antar. Wannan abin ya bani wahala matuƙa. Zan ci abinci sau ɗaya a yini. Kai ƙarshe sai da na koma azumi nake yi, saboda na san ma in ban yi azumi ba, ba zan samu abin da zan ci ba, saboda na riga na baro gida. Gida kuma duk inda ka ce ka fito za ka yi sana'a, to ana tunanin cewa a wurin da kake neman sana'an nan Da wani abu za ka koma.
A san da wani abu ma za ka koma.
Sannan kuma ma sana'ar da ka fito za ka yi ma, da yawa daga cikin wasu 'yan uwanka ma ba sa so. So don haka ba za ka je ka dinga ɗaukan buƙatunka kana kai musu ba. Akwai lokacin da ba zan taɓa mantawa ba, na hau babur na koma gida. ₦50 ɗin da zan ba wa mai babur ɗin a nan Kano lokacin ana hawa babur, na rasa samu. Sai wannan abokin nawa da nake cewa na kawo shi masana'antar nan, Sani Kandi, yana sai da biredi a bakin titi. Shi nake roƙa ₦50 50. Wata rana da kuɗin ya kai 350, ya ce ba zai ƙara min ko sisi ba, kuma na hayo babur. Ina tsoro kuma na shiga gida na ce musu a bani kuɗin babur, ya zan tafi na yini a wani wuri sannan kuma na dawo na cewa a bani kuɗin babur a gida. Ga yunwa, na rasa yadda zan yi. Sai Allah Ubangiji ya jeho min wani bawan Allah, ya zo nake gaya masa ga abin da yake faruwa, da Allah zan sallami mai mashin ne, na bar shi a waje. Ya ɗauki wannan ₦50 ɗin ya bani, na je na sallami mai mashin ɗin, na ji kamar an zuba min ruwan sanyi a jikina. To irin waɗannan ƙalubalen fa su shirya tunkararsu a matsayinsu na waɗanda ba su san kowa a masana'antar ba. Ko da ka san wani kuma, ka shirya ɗaukan duk irin ƙalubalen da za ka samu, saboda ni ga irin ƙalubalen da na samu, har sata an taɓa ɗora min, na je kuma aka kulle ni tsawon kwana 3, aka dake ni, ranar da na fito ma bana iya tsayuwa. So don haka duka waɗannan abubuwa ne, darasi ne da ya kamata a ce sababbi waɗanda za su shigo wannan masana'antar su san cewa za su iya fuskantar abin da ya fi haka. Yau mai gari ya waya, akwai mutane sama da mutum 50 da suke rayuwa a ƙarƙashin ikona, a ƙarƙashin samu.